الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، مرسل رحمة للعالمين، نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da ƙudurarsa da rahamarsa ya rayar da mu za wannan lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah, Allah shi muna jagora akan duka ayyukanmu. A duba da yanayin da muke ciki a ƙasarmu Najeriya a yau, shine muka gani ya kamata mu tattauna akan yadda duk kasuwar da ka shiga yanzu farashi ya hau, hawan farashi ne komai, abubuwa na abinci, kayan sawa, kayan masarufi, duk abin da ka taɓa yanzu, hatta abin da bai da alaƙa da mai, abin da bai da alaƙa da subsidy, ko ina gaba ɗaya an lillinka farashi so uku, so huɗu, so biyar wasu wurare ma. Wannan abun tashi hankali ne. To sai mu tambayi juna, wa ke da laifi akan wannan lamarin? Ina ne za mu ɗora wannan laifi? Ina ne matsalan take? Domin idan ba a gane matsala ba, ta yaya za a gane mafita kuma? Mu yi ƙoƙari mu gane matsala, su waye ne masu matsala? Domin idan muka gane masu matsala, sai mu musu nasiha, sai mu ɗauki mataki a kansu. Gwamnati ne, talakawan gari ne, attajirai ne, su waye ne ke da matsala? To ba na son ɗora wa kowa laifi, amma kuma kowannenmu muna da laifi. Duk kowa ya shiga ciki. Tsananin son zuciya cikin babba abin da ke damun mu a ƙasarmu Najeriya a yau, wanda ya haddasa mana wannan hauhawan farashi, tsananin son zuciya da son dukiya. Wannan shi yasa 'yan kasuwa suka zama masu rashin tausayi 'yan uwansu, suka kuma ba su da tausayi 'yan uwansu. Masu saye daga gare su babu tausayi. Masu inda za ka saye, masu sayen ma babu tausayi wurin saya. Sannan masu saidawan ma babu tausayi wurin saidawa. Amma wannan lamarin ya shafi ko'ina. Domin me? Ba laifinsu ba ne, don su ma babu masu tsawatar musu ne. Su 'yan kasuwan masu saye da saidawa cikin rashin tausayi, babu masu tsawatar da su. Idan akwai masu tsawatarwa ne, dole a samu yadda za a samu canji da proper regulation na farashin kasuwa a cikin kasuwanninmu a Najeriya. Amma Annabi sallam, manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, yayi gaskiya inda yake cewa da za a ba mutane abin da suke roƙa, to da wasu sun nemi jinin wasu da dukiyoyinsu. Wallahi da za a ba mutane dama cewa mutum ya roƙi abin da yake so, kai tsaye wani zai ce, "Wani ina son ya mutu, wani ina son ya mutu, wani a kashe mun shi, wani kawai duk dukiyarsa a kwaso mun shi a bani." Da za a ba mutu, Annabi ya ce da za a buɗe ƙofa a ba kowa dama ya roƙi abin da kuka yake so, sai ku yi mamaki irin roƙon da bayan Allah za su rinka ba 'yan uwansu saboda rashin tausayi. Allah ka kare mu daga rashin tausayi. Duk mai neman rahama Allah ya zama shi ma mai rahama ne. Mai neman jin kan Allah ya zama mai jin kai. Mai neman Allah ya tausasa masa cikin lamarinsa na kasuwancinsa da iyalinsa, ya tausasa ma 'yan uwansa, musamman hali da muke ciki a Najeriya a yau da dukkan ma ƙasashen musulmai gaba ɗaya na duniya. Saboda haka kenan, idan shugabancin al'umma ya zura ido, kowa sai yadda yake so, lallai farashi ba zai taɓa daina hauhawa ba. In dai gwamnati, shugabanni na mulki, sarakuna, malamai masu wa'azi, gwamnati na ƙaramar hukuma, gwamnati na jiha, gwamnati na tarayya, in dai kowa zai zura ido a yi shiru, to wallahi an buɗe ƙofar cewa kowa ya yi yadda ya ga dama. A ce wai fundamental human rights, a ce kowa yadda ya ga dama, ai abu zai lalace, ƙasa zai lalace, gari zai lalace, babu yadda za a samu zaman lafiya. Yanzu ma farashi ne zai ci gaba da hauhawa kullum, babu ran da za a zauna lafiya. Saboda haka muke kira da babban murya, muke kira ga shugabanni na mulki, shugabanni na gargajiya, shugabanni na addini, ku tashi tsaye. Wannan dole sai Allah ya tambaye ku gobe kiyama, domin kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Allah sai ya tambaye ku, dukkan ku makiyayi ne. Allah kuma ya ce tabbas sai mun tambaye kowa akan kiwon da muka bashi.
Saboda haka wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu tabbatar da muna kula da yadda al'amarin ƙasarmu ke tafiya da garuruwanmu. Wannan aiki ne wanda shugabanni kamata su yi, domin in ba don son zuciya ba da bala'in son dukiya, bai kamata a ce ɗan wanka ka bashi a cikin talauci da tsiya da tsananin masifa ba. A ce kai ne musabbabin cikin kuncin mutane, kai ne musabbabin shigan bala'i. Abubuwan da ya kamata a sai da mutane cikin sauƙi, ku kwashe ku je ku ɓoye domin ya ƙara bala'in tsada. Wannan bala'i ne, bai kamata a ce bawan Allah da ya san tabbas zai mutu ya haɗu da Allah ya.